Kasuwanci na littafi na 18. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da mana suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 18. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Jan Sanai ya ce ai baki isa ba yarinya, sai dai ki tuɓe mu yi tare, amma ba za ki min wanka ki kalle ni ba, zan yarda ba, sai dai a yi 50-50. Dariya ne na ce a to menene na jin kunya ta abinda na san komai ma. Na kai hannuna zan janye tawul ɗin, ya ja gefe da sauri tare da jana ya tura ni bedroom, ya kulle ƙofar ya ce je ki kamin abinci kafin na fito. Lallai Ayyan yana da kunya, wasu mazan kuwa babu ruwansu, amma shi ya san ni, na san shi, amma fa kunyar na kalle shi yake ji. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 18 kamar yadda kuka sani. Littafin ya samu ɗaukar nauyi ne daga wata baiwar Allah daga take da take kasuwanci na. Littafin Asma Babba, na manta ma kasuwanci na muke karantawa. Kafin ya fito na shirya masa komai a ɗakinsa, ina zaman jiransa, dama wankansa daɗewa yake yi sosai, ya fi mata ma daɗewa. Yana fitowa na ce na zo, yana dariya ya ce a'a dan Allah zauna abinki, zan yi da kaina, na san halinki, ki ce za ki cire min tawul. Ina zaune ya gama shirinsa tsaf cikin kaya marasa nauyi. Na ce oh kayi kyau. Shi kuma ya dawo inda nake zaune a ƙasan kafet da ke can gefen bed na. Ya sa abinci a gaba, ya ware kafafunsa tare da zama a gabana, ya jingine bayansa a fuskata. Kayi ƙato sai ka ce wani yaro, zaka zauna min a gabana, kalli fa ta ya ma zan baka abincin, ƙato da kai a gaban ƙarama haka, fiye ka fiye son jiki wallahi. Ni a sani na ma mace tafi namiji son jiki, sai kuma gashi kai kafi macen ma. Sauri dan Allah ki bani abinci, wajen daɗi zan je yanzu. Na ce a da daren nan haka? Eh eh mana, dan Allah ka je da ni please, ka ji? Su minute fa sai mu tafi da su ko a bar su a gida. Ina tunanin fa family house za mu koma again, tunda dai na ji abin da daɗi ke nufi kenan. Nan take hankali na ya tashi, raina ya ɓaci. Muna jin daɗin mu kenan, amma ya za mu yi ko don sabo ma da daɗi sai mu koma can ɗin. A fili ko ban nuna ma damuwata ba, sai ma na ce a ka ce mu shirya kayan mu kawai, amma an gyara mana part ko? Tunda dai har almost one week ba ma ciki. Ya ce an gyara komai neat, amma ban san me yasa ma ba suke son komawan mu. Amma kin fi son Hajja za ta takura wa daɗi. Kin fa san Hajiya ce za ta takura wa daɗi, ta fara fushi da shi a kaina shi yasa. Abinci na fara bashi mai shegen daɗi, fried rice ta sha haɗi da kaya da ta ji yaji, sai fruits da sauran kayan ciye-ciye. Na ce ba matsala, kar ka damu, za mu koma ko dan daɗi ba abin da zai faru. Kin san menene? Na ce a'a sai ka faɗa. Ya ce Amir shi ke zuga Hajja akan komai, na tabbata yanzu shine ya ce sai an dawo da ku gidan nan. Nan take na ƙara jin tsanar Amir a raina. Ayyan ya ce Amir shi ya gaji Hajja a mugunta, komai shi ke tsara mata, da alama ma ya tsane ki kamar ma haka nake gani. Bakina na taɓe. Allah ya ba ta sa'a. Ya zai yi da ni? Ai ni ɗuwawu ce, dole ma a zauna da ni. Shegen ɗan iska, jaraba, annamimi da fuska kamar yalo. Dariya Ayyan ya dinga yadda ya ga sai zagin Amir nake yi ba ji ba gani. Ya ce zagin ma har da raps baby, ba a tsayawa a huta. Dariya ne ni ma na ce Allah ɗan iskan yaro sai iya yin jaraba, yana gadara da takama sai ka ce shine Ayyan. To ko shine Ayyan ma ai ya isa, ya isa ne ma ya min na ƙyale shi ballantana. Dariya Ayyan yake au ni ne ma mai gadara da iya yi ko? Na ce a'a misali ne aya. Allah mutuncinsa ɗaya da yasa nake ɗan raga masa yanda kuke danƙa mishi. Kuna ɗan kama da shi kaɗai. Ni ban ma san ma ya aka yi ma yayi kyau ba, matsiyaci kawai. Nan take na ga Ayyan ya haɗe gidan sama da ta ƙasa kamar ma zai dake ni. Lafiya? Allah baka haƙuri. In dai akan na zagi ɗan uwanka ne. Allah dan kuna kama ne yasa ma nake raga masa. Tsayawa tsawa ya buga min rabon da na ji irin ta har ma na manta tun farkon haɗuwar mu da shi. Masifa ya fara, ni bana kama da zaki ce wai yana wani da kyau. Ba kya da ma hankali. Idan son shi ma kike sai ki faɗa min. Haka da ya dinga sambatunsa ya ja tsaki ya haura saman bed ɗinsa abunsa. Firgita ne kaina ya ɗaure daga ana labari sai fushi kuma ni menene mahaɗina da wani Amir kuma. Miƙewa ne na ce ka yi haƙuri ba haka nake nufi ba ne. Da sauri ya zabura ya miƙe, haɗo kayan kin kai ku can sai ki dinga ganin Amir mai kyau. Ka fahimce ni ba fa nufi na kenan ba wallahi, menene abun fushi a nan? Ana labari to ka yi haƙuri, na furta cikin sanyi.
Na shekeke ya shekeke ya kalle ni ya ce, "Na rantse yau sai kun koma family house. Hajja bata isa ma ta sa na canza muku gida ba. Ra'ayina ne, ganin dama ta ne, dan kawai dai hankalinku ya kwanta. Mu je kawai, na riga da ma na rantse." Gani ne ina lallaba shi yana wani ƙara hawa, na ce, "Fine, mu koma mana, menene to?" Na fice na bar masa bedroom ɗin, na ga cikin fushi yake gaba ɗaya a yau ɗin nan. Su Mina suna shigowa na sanar musu, su kansu ba su ji daɗi ba. Na ce su haɗa mana kaf kayanmu. Mina ta ce, "Sista, ɗazu fa na ga wani wallahi kamar abbanmu a mota, wani mai kama da shi." Tsaki na ja tare da cewa, "Sai me to don kin gan shi, tunda bai neme mu ba, meye ma za mu yi masa? Sista, kamar fushi kike ko lafiya? Ko faɗa kuka yi da mijinki?" Nan take na fara hawaye ina sanarwa Minat. Minat ta yi dariya ta ce, "Son ki yake, kishin ki ne. Ke komai komai ki masa sai ki fushi, ai ba haka ake yi ba ko? Ke ki laifi kuma ke ki fushi, ki daina cewa za ki rama abu. Ko dole sai kin mai da martani, kin ji menene abun kuka, ai za ku shirya in Allah ya yarda." Idona na goge muka shirya, sai ga Ayyan ya leko fuska a tamke ce, "Let's go." Muka bi shi har mota da kayan mu. Direba ne ya ja mu har gidan. Sai da ya tsaya inda ake sayar da wayoyi ya siya guda biyu masu kyau da shegiyar tsada, ya bani ɗaya ba wa Mina ɗaya. Sai Mina ce kaɗai ta yi masa godiya, ni shiru na masa. Muka je har gidan. Amir yana so zai fita da mota kawai ya hango ni. Wani farin ciki ya kama shi, bai san ma san da ya tsaya ba. Ya fake da gaisawa da Ayyan. "Bro, ya kake?" Ayyan yana fushi kamar ma zai tsage ya ce, "I am okay." Ya kalle ni kawai ya ce, "Sister, barka da zuwa." Ko kula shi ma ban yi ba, Mina ta amsa. Sai da ya ƙara yi min magana sannan na amsa da ƙyar ina fitowa da kayanmu. Ya ce, "Bari na taya ku kaiwa ciki." Ayyan ya ce, "No need, je ka abinka." Murmushi ya sake a ransa yana ko banza zan dinga kallonta ina jin daɗi na. Hajja tana sama tana kallon mu sai murna take, burinta zai cika. Abi baƙin mugu yana kusa da ita yana tsara mata mugun nufi. Matarsa ma haka tare da sauran ƙannen Abbi. Amir kuwa ganin na dawo sai ya fasa fita kawai ya koma faɗinsu. A yan sai fushi yake, ni ma haka aka shigar mana da kayanmu. Komai neat a gidan ya sha gyara sai kamshi. Muna hutawa muka wuce ɓangaren Daɗi, har Minar muka kwashi gaisuwa sai murna yake yana jin daɗi tare da sa mana albarka. Ba mu zauna ba muka da ɗinmu tare da su muka faɗa kicin. Kamshi ya fara tashi a ɓangaren mu sai ga jaraba sun fara shigowa. Sajida da Hanifa sun zo har da Maleko a kicin suna taɓe baki. Sajida ta ce, "Yara ana ta jagwalgwalo ne." Kamshi na a tashi kamar ma gaske, a baki kuma babu daɗi. Bari yau dai za mu ɗan ɗanɗana mu je. Ayyan yana jin su basu san ma ya zo saukowa ƙasa ba. Ya ce, "Kafin na zo nan waje ku tabbatar min kun ɓace min apart, nonsense." Ya furta yana jan tsaki. Da sauri suka fice sumi sumi sai suka tafi wajen Hajja. Tana ganin su tace, "To fa Allah kamo Allah kawo mu, jaraba ta dawo, na shiga uku da kawo ƙara, me ta yi muku kuma?" Nan suka shirya ƙarya wai ni ce na sa Ayyan ya zage su kuma na ce ya kore su. Hajja da kanta ta ce mu je wajen nata. Na daina saurara mata ko kaɗan. Suka taho, Ayyan ne ya buɗe musu ƙofa. Hajja ta fara ta kansa kamar ma za ta cire bakinta tana zagin Ayyan. Hanifa ta ce daga mun ce in ta gama girki ta san mana fa sai zagi. Hajja da ƙarfi ta ce, "Ina ma kira take?" Tana shigowa kicin ta ce, "Gidan ubanki ne ko kayan abincin uwarki ce ta zuba a cikin wurin da zaki ce ba za ki ba da ba? To dole su ci, idan ma na ga dama ma faɗin su zaki je ki dafa musu abin da suke so kuma." Ayyan ya ce, "Wallahi ba su isa ba, ai ba baiwar su bace, ni na biya sadaki na aure ta, ba wanda zai sa ta ko ya hana ta sai ni." Hajja ta fashe da kuka, "Wallahi sai na faɗa wa ubanka." Yi muna jin su a kicin ta ce, "Ke dan uwarki, wallahi jikokina sun yi abin da suke so, ba za ki raba min kayan zuriya kan zuriya ba. Matsiyata matsiyatan bayi, a gama zuba mana abinci, wallahi dole dole mu ci." Mina ta ce, "Ga ɗanye nan shine naku, ku siya da kuɗinku, wannan kuwa mun riga da mun dafa, kuma haƙƙi ne akan miji ya ci da matarsa, mu ma tunda ya kai akan miji ya ci da matarsa, mu ma tunda dai ba a mutunci ba, ba za mu zuba ba." Mina ta ce, "Ga ɗanye nan shine naku, shi kuka siya da kuɗinku, wannan kuwa mun riga da mun dafa, kuma haƙƙi ne akan miji ya ci da matarsa, mu ma tunda ba mutunci babu mutunci ba za mu ba su ba.
Ba su kai matsayin da za mu dafa mu ba su abinci su ci ba. Hajja ta ce, iye, kana ji da girma na suke faɗa min haka? Ya ce, ai Hajja kin daɗe ma da zubar da girman ki, shi yasa ma suke takewa. Amma matata mai tarbiyya ce. Hanifa Hajja ta giftawa ido tare da cewa ku zubar da abincin, uban kowa ma ya rasa. Ayin ya ce wala duk wacce ta zubar sai gaba ɗaya kun bar gidan nan, yau ba ma gobe ba. Ai ba gidan ubanku ba ne. Akan Mufi ba abin da ba zan iya ba, dama darajar da kuke ci gaba ɗaya za ku bar min gida, wallahi kun ji na rantse. Haba, wani daɗi ya kama ni a kicin, mijina ya tsare min faɗa, ya nuna yana so na a gaban kowa. Muna haka sai ga Amir da zurariyar wuƙa. Ya ce ke saci da don uwarku abun naku amma ya kai ku zo kuna zagin matar Ayyan. A ransa kuma matarsa yake nufi, tunda so na ke yi baya so ko sauro ne ya cije ni. Sajida za ta masa rashin kunya ya fara tafkar su son ransa, sai da ya zane musu jiki. Hajja na tsine masa tana kuka, dan wallahi da ya zo da wukan nan ya yi tunanin wani abu ne zai faru, amma sai amfani kawai da bel ɗin jikin shi ya ci ubansu. Gaba ɗaya faɗan ya koma kan Amir. Hajja ta sanarwa Abbi. Nan fa Amir aka haɗu a kansa suka masa tatas. A ransa ko ya ce babu wanda zai taɓa Mufi na ƙyale shi. Ta nan ɓangaren soyayyar Amir a gare ni rahama ce, saboda shi ke tsarawa Hajja komai, baya bata mai kyau a kanmu yadda za ta ci mana mutunci. Shi kaɗai ya samu Hajja ya lallashe ta ta haƙura, ya ce Hajja ku ba ku iya mugunta ba, ai ba a nuna mutum a fili ba a san sa. Ta ƙasa za mu ɓullo musu, ku daina bari ana musu a gabansu, sai su ɗauki mataki su ma fa suna zuwa gidan malam, su dinga zuwa gidan malaman nan. Amir ya sa Hajja farin ciki ya gama tsara ta tsaf, ya ce asiri muka yi wa Ayyan, yanzu abin da za su yi a karya asirin da ke jikinsa a ɗora sabon aiki. Hajja ta fara kiran malamai tana so a karya asirin da ke jikin Ayyan, kowane iri ne a karya mata shi. Maganin tsari take so a yi wa Ayyan sannan ta sake sabon kalar nata. Hajja ta manta ma sam an yi wa Ayyan asirin da ba Hajja ta ma manta ma sam an yi wa Ayyan asirin da ba zai haihu ba, ba zai iya komai ba, kuma ta ce a karya komai da ke jikinsa, ko zai karye ne oho. Ka lalle Hajjan nan kan dama haka ne ai. Abi kansu suna mamakin Amir bai fiye shiga harkar su ba ta makircin da suke aikatawa ba, sai dai jifa jifa, amma kuma yanzu ya fi kowa bawa Hajja shawara a kanmu. Sai suka yi tunanin Amir ya tsane mu ne da yawa, ya tsane mu ne da yawa, shi yasa su ma murna suke yi za a yi maganin mu. Sun ga muna nema mu canza wa Ayyan zuciya, kamar ma ya fara sona tunda sun ga dai yana bin umarni na, saɓanin wancan matan nasa da baya ma sauraron su. Amma Abi ya ce shi ma dole ya shiga harkar nan dan ganin dai ya raba ni da Ayyan, in ba haka ba tas komai ka iya faruwa tsakanina da Ayyan. Abi cikin takaici ya ja Hajja bedroom ɗinta yana cewa Hajja mun yi sake, wallahi mun yi sakake, ta ya ma za mu bari mu rasa dukiya muna ji muna gani? Kin san yaron nan ya fara son yarinyar nan, shikenan wallahi sai abin da ta ce da shi. Talaucewa ma za mu idan na ga alama ma yarinyar nan bata da imani ko kaɗan. Nan Hajja ta faɗa masa tsarin su da suka shirya ita da Amir. Nan take Abi ya dafe kai ya ce shikenan kun kashe mu, ice ko ba ku aikata ba. Ya zaki biya wani Amir, ai rusa mana aiki ne wannan, kin san menene ma a jikin yaron nan? Dama da ƙyar dai muka samu wannan ya zauna a jikinsa. Hajja ta ce menene abun yi? Abi da ƴan uwansa suka ce ki bar komai a hannunmu. Amir ya zo shigowa wajen Hajja ya ɗau wanka. Amir ya zo shigowa wajen Hajja ya ɗau wanka, so yake ma ya zo faɗinmu na ga kwalliyarsa. Yana jin me su Hajja suka yi hankalinsa ya tashi, tabbas ya san sai sun ga bayan Mufi, amma ya ce ina sam ba a isa ba, ba za a rusa masa farin ciki ba. Shiga bedroom ɗin yayi tare da zama gefe yana jin su suna ta tsare-tsare don kar ma su gano shi, sai ya dinga kiftawa Hajja ido yana mata saina da ido. Ko idan Abbi ya ce ga abin da za a yi, sai Amir ya maƙe wa Hajja kafaɗa wai kar ta yarda. Hajja kaɗai ke gane me yake nufi, su kuwa su Abi ba su sani ba. Sai ji suka Hajja ta ce me kuka sani, me kuka iya, har nawa ma kuke a duniyar? Ni na tsuguna fa na haife ku, za ku zo ku ce wai ni za ku canza wa tunani, to ba ku isa ba. Iye, wato ma ku ga wayayyu ko wayonku ya fi nawa ne? Ni wato bana da tunani, ban ma san me nake yi ba ko? Abi cike da ladabi ya dafe kai yana oh Hajja ki saurara ki ji. Amir ya ƙara makale mata kafaɗa yana mata sagna. Sanin ƙanin Sani ƙanin Abi ya ce kai don ubanka me ya same ka ne? Ko kafaɗar ka ce ke ce ko taɓin hankali ka da shi? Abi ya ce lafiyarsa ƙalau. Ya ce gashi nan Amir sai wani. Abi ya ce lafiya? Ya ce gashi nan Amir sai wani makale kafaɗa yake yana wani farfari da ido, ko dan Daudu ya koma ne oho ba mu sani ba. Ka ga ɗan iskan yaro, to uban me ma kake yi?
Pink lips ɗinsa ya turo ya ce, "To ni me na yi? Daga abu ya cije ni sai a ce min ba zan sosa ba?" Abi ya ce, "To za ka bar ɗakin nan dan uwarka." Hajja ta yi gazal, ta yi ƙazal, ta ce, "Kar ku ƙara zugar min shi, ku ƙara zagar min shi, babu ruwanku, yaron kirki irin Amiru dan albarka." Abi ya taɓe baki ya ci gaba, "Hajja, ki bari mu yi tsarin mu." Hajja ta ce, "San ma ba zai yiwu ba, ni zan yi haka. Kawai dai na zauna jiran ku, wankin hula ya kai mu dare. Komai naku na 'yan boko sai an yi lissafi, an tantance, an rairaye sannan a aikata. Mu kuwa sha yanzu magani yanzu." Abi suna matuƙar yin biyayya ga Hajja, ba sa tsallake magana ta, haka suka ƙyale ta cewa ta yi nata su ma za su yi nasu. Amir ya ƙara kallon Hajja ya makale mata kafaɗa. Hajja ta ce, "A'a, ban yarda ba, ku bari ma idan na gama kalar nawa bai aiki ba sai na ba ku dama kuma ku yi naku mu gani." A haka dai suka tsaya, amma Abi ya bi ya ce kar ta je a karya asirin. Kar ta yadda ta je a karya asirin jikin Ayyan please, saboda akwai surruka da yawa a jikinsa. A nan kawai Hajja ta yadda cewa ta fasa karyawa, kawai dai za su ci gaba da yi da nasu. A nan Amir bai hana ba tunda ya hana abubuwa da dama kar Hajja ta gane shi ne kawai ya haƙura. Dare faɗin Amir ya zarce irin dole fa na ga wankan sannan wanda ni ban ma san me yake nufi ba. Yau kuwa yi dace muna zaune tare da Ayyan a falo yana fushi da ni tun kan maganar Amir dan na ce yana da kyau. Ya ƙi cin abinci, yau fushi yake har yamma ƙarfe 5 ya zo ya zauna a falo. Kuma na san yunwa yake ji, sai chat yake a wayarsa hankalinsa kwance. Har sabon girki na masa kala biyu ya ƙi ci. Yanzu haka ma kunun gyaɗa na masa, na daɗe ban yi masa ba sai ƙosai na ga yana son shi. Wanka na fesa malam kamar a London, cikin wando tight iya rabin cinya maran, sai riga ta fara mai arnen kyau, gashi ya sha gyara, na sake shi na ɗan yi masa style a gaban goshi kaɗan. Allah tsine wanda zai ce ban haɗu ba yau, ko mutum dutse ne yau ya kalle ni wallahi sai ya ji abin da na sha hanta. Saboda haka ma na kalli Mina da suka dawo daga Islamiya na ce ku zauna a bedroom kar na ga 'yar iska ta fito falo. Dariya su Mina ta yi, "To kin manta za mu je birthday party ɗin ƙawata yau, ni da Maisha za mu wuce falon." "Wani which kind party? Ba inda za ku je, kun san dai ko amma na da rai ba ta bari mu je wani party." "Ba fa wani party ba ne na kirki sister. Direba baya nan, kun sani school ma yau ban je ba, kun sani dai, wa zai kai ku? To za mu je a nafe." "Fine, amma kafin ku fita ku je ku faɗa wa Ayyan shi ke riƙe da mu yanzu kamar yayanku ne ko ma uba. Idan ya yarda ku je, idan ya ce no shikenan." Mina ta ce, "Lalle sister, yanzu mun koma hannun mijinki ma ko? To ki ci da kanki, ki wa kanki sutura sannan ki zauna a gidanki Minat. Duk wannan shi ke mana, aiko dole ma ba za mu yi gaban kanmu ba, dole ne mu bi umarninsa. Ni mace ce, Allah ya rufa mana asiri, mun samu mai kula da mu shikenan. Kuma komai sai mu yi ba a saninsa ba, ai bai dace ba ko?" To fa wasu idan ana riƙe su a gida ganin wanda ke riƙe su ba shine ya haife su ba, kuma suna tunanin in ya tsine musu ko ya musu baki ma ba za ta kama su ba. Kana gani zaka ciyar da mutum, ka shayar da shi, tufatarwa, ka bashi ilimi da sauran abubuwa. Wasu ma ko 'ya'yansu ba sa yi wa riƙon da suke wa ɗan riƙo. Saboda su kyautata, sai ga kuma wanda ake riƙewa ya fi ma ɗan gidan iko, gadara da rashin mutunci a gida. A yi ta ganin laifin masu riƙon, da ka zauna a gidan zaka ga yaron ashe ƙwallon shege ne. Ba wanda ma ya isa ya faɗa masa ya ji. Abin da ya ga dama shi yake, baka isa da shi ba. Da ka takura a ce ka zalunce shi, kana gani zai ta abin da ya ga dama, ƙarshe ma wasu ka ji a gari suna zagin ka, suna ƙala ma shari cewa baka musu kaza ba, baka musu kaza. A gari a ta tsine ma, ƙarshe ma wasu su dinga cewa marikan nasu iyayen banza. Ko a gidan su yi ta shirya ma kan mugunta iri-iri suna zaluntar ka baka sani ba. More especially a ce matar mai gidan ce ta ɗauko wani ko wata take riƙewa, suna ganin kamar ita ce da gidan ma, ko sauraron mijin nata ma ba sa yi, bayan komai shi ke a gidan suna cin arziki. Kawai dai matar za su faɗa wa ita ce take riƙe su, ita ce ‘yar uwarsu, ‘yar uwar miji, ita ce uwarsu, mijin nata ko gaisuwa ma sai sun ga dama suke yi. Ita ma kuma tana kallo, gani take ma ita ke musu komai ba mijin ba. Bayan da dama zaka ga komai shi za a faɗawa ya yi musu, amma bai isa da su ba. Wani ko aike ne ma sai dai ya aiki nasa ko na waje. Da yawa ma ana magana kan azzalumai masu riƙon yara ko 'ya'yan kishiya ko na 'yan uwa, ba a faɗar laifin yaran. Duk da cewa akwai masu zaluncin, amma ya kamata mata masu ɗauko riƙon yara ko miji ya kawo miki a daure a nuna musu muhimmancin mai riƙon nasu. Muhimmancin mai riƙon nasu.
Ba kawai a yi ta yin abu a ka ba. Ana gani ba iyayen da suka haifa ba ne, shi yasa ba za su bi, ko in ce ba za a sa su bi shi ba. Fita nan ina sheƙa uban ƙamshi, Ayyan zaune a falo yana danna waya. Na ƙarasa ɗauke da haɗaɗɗen tire jere da abinci iri-iri. Gaba ɗaya bana jin daɗin fushinsa yau. Duk sai na ji duniyar ma ta yi min zafi. Tun kafin ma na ƙaraso ya zuba min ido yana kallo na kamar ma ya haɗe ni. Na ji daɗi a raina, ko bai faɗa ba na san ya yaba kuma na yi kyau. Kafin ma na gama tunani na ya juya min baya a saman three-seater tafkekiya. Ni dariya ma ya bani kamar yaro na yin fushi. Ranka ya daɗe, ga abincinka ka daure ka ci kaji, dama ni na saba da lallashin mutum kan dole ya ci abinci, ji nake kamar ma ni ce ma ban ci ba. Komai shi ya sa ma nake nacin sai an ci abinci. Muna haka muka ji mugun bugun ƙofa na Amir. Na manta shigar da ke jikina, na yi hanyar do zan buɗe. Muryar Ayyan na ji a hankali ya ce, "Kuma haka take fita again?" Da sauri na koma ɗaki na saka katon hijab, sannan na fito na buɗe ƙofar. Amir ya sha wanka, gaskiya babu ƙarya ya yi kyau cikin ƙananan kaya. Murmushi ya yi min na bashi hanya ya shigo. Ayyan tun da ya ga shi ne ya ƙara haɗe rai, da ƙyar ya amsa masa gaisuwar tasa. Yau Amir haddace min anti ya gida. Ganin da mutunci ya zo da fara'a na amsa masa nima, sannan na koma kusa da kafafuwan Ayyan inda yake kwance, na fara masa tafiyar tsutsa a kafafuwa ina wasa da yatsunsa. Amir yana satar kallon mu, ransa ya ɓaci, sai kishi yake taso masa, amma ya danne. Ayyan yana kallon yanayin Amir, shi bai yarda da shi ba san ma, sai kicin ya kicin kicin cike da shagwaba na ce, "Yallaɓai, abincin please." Wani shock ya ji a jikinsa yadda na yi magana, shi kanshi Amir sai da ya sha mamakinsa. A haka dai ya sha mamaki na haka yarinyan ir yarinya da ni sai iya shegen iya yi da kwarkwasa lallai kan. Amir a ransa cewa yake ina ma ni ne Ayyan, gaskiya ya dace wallahi irin wannan kulawa haka ga shugaba kai da sake wallahi. A fili ko kamar baya jin mu, dan na wayarsa yake a hakimce a kujera. Damun Ayyan na yi da please kaji, kar sai da please kaji, dan Allah kai haƙuri kaji, dan Allah please. Har sai da ya gaji ya miƙe zaune tare da ajiye wayar gefe can ya ce, "Ba ni zan ci." Da murna na zuba masa tare da miƙa masa. Kin karɓa ya ce, "Hannunki aiki me yake yi?" Da sauri na gyara zama kusa da shi ya ce, "Ba fa dining ba ne, ba zan yi ji daɗin ci ba." Na ce, "Ya zan yi to? Ke kika damu na ci ai, sai ki yadda kika ga dama," ya faɗa cike da gadara. Cinyarsa kawai na zauna samanta sosai, bai ce komai ba sai lumshe ido da ya yi ma. Har ila yau zan ce ku yi haƙuri ku bi ni mintuna 8 ɗin, ba don komai ba saboda ana kiran sallah. Ku yi haƙuri fa ta. Na san za ku jima, ku yi haƙuri sai an jima.